Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Barkanmu da gamuwa ko haɗuwa cikin wani sabon shiri na wannan shiri namu da muke takaitacce. Ba mu gushe ba muna maganar itikafi. A darasin da ya gabata mun yi maganar hujjoji ko mashru'iyyar itikafi da zo cikin Alƙur'ani, mun kawo ayoyi guda biyu cikin Suratul Baqara. A yau za mu ambaci wasu hadisai. Imam Bukhari ya ruwaito hadisi na 2026 da Imam Muslim hadisi na 1172 da Imam Ahmad hadisi na 24,613 da ma wasu maluman hadisi masu littafin hadisai banda waɗannan da kuka ji. Duka sun ruwaito ana Aisha ta radiyallahu anha, daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, uwar muminai, kuma hajar Abubakar Siddiq, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya takifu al-ashar al-awakhir min Ramadan. Annabi ya kasance yana itikafin kwanakin goman ƙarshe na Ramadan. Yakan bar gidansa, kan bar duk ayyukansa na yau da gobe, ya dawo ya tattare cikin masallaci, ya tsare kansa a ciki saboda neman lada wurin Allah da ƙara durƙusawa da ƙasƙantar da kai gaban Allah. Yana yin haka hatta tawaffahu Allah, har lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki wato ya cika masa kwanakinsa na duniya, wato ya matar da shi ya koma ga Allah. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, sannan bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam matansa su ma sun ci gaba da yin itikafi. Wannan nuna itikafi kamar yadda yake mashru'i ne, abin da aka shar'anta ga maza haka nan su ma an shar'anta mata, an shar'anta shi gare su. To wannan na daga cikin hujjojin da ke nuna falalar yin itikafi a kwanakin goman ƙarshe na Ramadan, kamar kuma yadda yake nuna mashru'iyya ko hujjar shar'antuwar itikafin alal umum. To mai son shiga itikafi wani lokaci ya kamata ya shiga masallaci? Yana son ya yi itikafin kwanakin goman ƙarshe na Ramadan, wani lokaci ya kamata ya yi itikafi? To maluma sun kasu kashe biyu, suna da abin nan zance biyu akan wannan. Zance na farko shine mai son itikafi a kwanaki goman ƙarshe na Ramadan zai fara shiga masallacin ne kafin rana ta faɗi a daren 21 ga Ramadan. Saboda haka duk wanda ya niyyar ya yi itikafin kwanaki goman ƙarshe na Ramadan, ya shiga wurin itikafin dab da faɗuwar rana, dab da faɗuwar rana wato na ranar 20 ga Ramadan. Wannan masaba ita ce masabar Hanafiya, ita ce masabar Malikiya, ita ce masabar Shafi'iyya, ita ce masabar Hanabila. Dalilinsu shine hadisin Nana Aisha da take cewa kanan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance ya takifi, yana yin itikafi fil ashr al awakhir min Ramadan, a kwanukan ƙarshe na Ramadan. Suka ce tunda yana itikafi a kwanukan ƙarshe na Ramadan, al ashrul awakhir ɗin nan, kwanukan ƙarshen nan sukan fara ne bi ghurubi shamsi, da faɗuwar rana, lailatul hadi ashara, a lailatul hadi wal 20, daren 21. To saboda haka kenan a wannan lokaci zai shiga a itikafinsa. Insha Allahu a darasinmu na gaba wato za mu ji hujjar ɗaya maganar da kuma sauran matsaloli da suke da alaƙa da wannan babi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora cikin al'amuranmu gaba ɗaya, kuma ya ba mu ladan wannan ibada na azumi da muke yi, da tsayuwa na Ramadan, na fifil na Ramadan, na sallah da ake yi, da kuma itikafi da sauran aikace-aikace na alheri da ake gabatarwa a cikin wannan wata. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.